Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shiri ne da mukan taɓo soyayya, zamantakewa, auratayya, har ma da tarbiyya, da zummar gyara al'umma da kuma tattaɓo abubuwan da suke shafan al'umma, musamman ma'aurata da kuma mu baki ɗaya. Yau ma dai kamar kullum, Nazifa Idris Salankini zan jagoranci gabatar da wannan shiri kamar yadda muka saba. Maudu'in namu, shin me ke hassada wato fasa aure kafin ɗaurawa, kamar a ce kafin wato ranar da aka sa ta ɗaura aure. Tab dijan, wannan babban batu ce, amma ba tare da ni kaɗai za mu tattauna ba, duba da irin wato maudu'in da muka ɗauko mai fa'ida ce, wadda na tabbatar da cewa idan bai shafe ki ba ya shafi wani naki. Kuma muka samu wato gwaraza jajirtattu waɗanda za su taya mun fayyace wato aya da abawa domin guje ma afkon irin haka, da kuma wanda ya same su a ji ta wani irin mataki ya kamata a ɗauka saboda afkon haka nan gaba. A yau dai kamar yadda na faɗa muku, muna tare da manyan baƙi, kuma mun samu wato tagomashi, muka samu babban baƙo na musamman ko manyan baƙi na musamman wadda kuke ganin fuskan su jifa-jifa, har ma waɗanda ba su taɓa gani ba. Muna tare da, a hannun dama na ina tare da Dr. Sa'id Abubakar Musa, wadda insha Allahu tare da shi za mu gabatar, kuma shi ya ziki ne musamman ma dangane da abin da ya shafi maganar addinin Musulunci wurin faɗakarwa da tabbatar da cewa an samu ingantaccen rayuwa, musamman ma al'umma, a tsaye yake a kullum a koda yaushe. Dakta, barkamu da kasancewa tare da kai.
Barka ka dai.
A tare da ni kuma yau ina tare da matashi, wato dan gwagwarmaya abin da ya shafi kare hakkin wato matasa, musamman kuma da yara mata, dan ganin cewa sun ilmanta an samu rayuwa ingantacce. Kamar da na ce, muna tare da Malam Sani Albani na Suleja. Malam, barka da kasancewa.
Barkanmu dai.
Da fatan masu kallon mu kun ji waɗanda za mu tattauna tare da su, manyan baƙin mu. Kun dai san cewa muna tare da gwaraza, kuma za mu ji bayani filla filla insha Allah. Muna dawowa, a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da mun dawo, kuma za mu dora kamar yadda na ce. Kun dai ga cikin gidan nan yau fal yake da manyan baki, wadda in ba Allah ba da iko ba ka samu dama yana da wahala, musamman a samu dakta kuma da shi matashi, wato wadda yake ƙoƙari na ganin cewa an samu ingantaccen al'umma, kaiwa da dawowa islamiyya ne, ina wa'azi ta kwana, ina ne imamai ne, su ne masu mana wa'azzuka da dama da kuma tattaro hankula dangane da cewa an samu ingantaccen al'umma. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da sake kasancewa da ku. A maudu'in namu shine me ke wato hassada fashin aure bayan an saka rana. Yana ɗaya daga cikin abun da zai ɗimautar da hankalin iyaye da kuma wato duk masoyan wa'inda irin wannan abu ya same su. So tare da za a sa rana, shin mu ana tambayan da muke son mu yi anan shine, shin kwaɗayi ne ko rashin zuwa gidan da ya kamata ne, a'a rashin bincike ne? A dakta, me ke kawo irin afkuwar haka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Bayan haka, 'yan uwa musulmi da masu sauraronmu gaba ɗaya a wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai gabatar da shiri ta faɗi wasu hanyoyi da take ganin shin su ne suke kawo kasancewar sai an shirya za a ɗaura aure kuma sai a watsa. A ciki ta ce kwaɗayi. To mafi yawa kwaɗayin ba bai cika tasiri sosai ba. Mafi yawa kwaɗayi yana iya sa a yi aure, sai an zo tarewa ne ake watsewa. Ina ganin akwai wani yaro da yake zaune a nan, A Abuja yana ɗan buge-bugensa na cin abinci, ya je Kano, ya je yana neman yarinya, ya ce mata yana da gida a Abuja. Ya je ta face aka, kun san a Kano akwai inda za ka je ka ɗauki hayan mota, ka ɗauki hayan riga, ka ɗauki komai da direba mai buɗe ma ƙofa da komai.
Kai kar da kai Kai tas.
Fes. Ya je ya yaudaro yarinya malam, yana da gida a Abuja, aka ɗaura aure, aka ɗauko yarinya. Ashe da ƙyar ya samu haya a nan Dakwa.
Turka.
Ashe baya da gida. Da aka zo ana magana a Hausa mace a za a miƙe, sai ce a za a ɗan biya nan wani ƙauye nan Dakwa, saboda gyare-gyaren da yake na gidan shi na can Abuja bai ƙarasa ba. To aka kawo yarinya aka aje ta a Dakwa. Yarinyar da take cikin Kano ka ɗauko ta ka kawo ta Dakwa, kaga akwai matsala.
Da kwan ma ya danganci ina ya ajiye ta.
Eh,
Tunda da kwan ai dab da Abuja take, iya yiwa dan samu siffofi.
A ɗan samu wani wuri mai kyau. To wani wuri ne wanda yake ba mai daraja sosai ba ya aje ta. Yarinya ta aka da ƙawayenta masu kawo amarya suka koma, amma ƙawayenta guda biyu suka zauna. To da daddare kafin ya zo suka dinga ce, to mutumin nan ya har hoto, ta ce wallahi har hoton gidan ya nuna mu, me ya kawo mana? Ni a gidan nan ban ga dalilin da zai sa ba za a zauna ba. Eh, to a dare yayi ya zo, 'yan mata suka ɗaga masa suka bashi da matarsa. Yana ƙoƙarin dai a matsayin shi na miji ya kai ga matarsa, ta ce a ya ce me yasa ke ba matata ba ce? Ta ce matarka ce, amma abin da muka yi da kai kana da gida a Abuja, ka kuma nuna mun hotonsa. To saboda haka yanzu nan ka kawo ni, ban san dalilin da yasa ka kawo ni wannan ƙauyen ba. A yan gyare-gyare nake yi ka ce to Allah ya sa ka gama lafiya. Gyare-gyaren Allah sa ka gama lafiya.
In ka gama gyaran.
In ka gama gyaran muka tare can, to ni matarka ce, kai mijina ne. Amma yanzu tunda baka gama gyare-gyare ba, mu zauna mu yi haƙuri har a gama gyare-gyare. Yayi yayi, yarinya ta ƙi yadda da zaman aure. To a ƙarshe dai tunda ƙarya ya yi kuma buƙatarsa gare ta ba ta samuwa, ya ga la haula wala quwwata, shi da kanshi ya ce ke ni dai na saki auren nan, ki tafi Kano. To kin ga abin da ƙarya aka yi mata, aka yi yaudare ta, aka ce ana da gida cikin Abuja.
Ta zo ta ga ba haka ba.
Ta ga ba haka ba. Ita kuma da yake mai wayo ce, ba Kanowa ce, wayayya ce, ta ce wallahi ba za ta yadda da shi ba a ɗa namiji sai an je gida.
Kar.
Tana nan tana haƙuri, ita ni ma ina son ka, ina aure ka, amma zan yi haƙuri sai mun tare babban gida, ba zan yadda.
Cas.
Haka ko aka zauna ba a sadu ba aka rabu. To kin ga yaudara ce ta jawo aka rabun, amma an ɗaura auren. Kaga yaudarar ta yi ƙarfi tunda an ɓata mata suna. Don mace budurwa aka ɗaura mata aure ta zama bazawara, kaga abu ya lalace.
Sai dai a ce sakin wawa.
To sauta ga wawa za a ce. To wannan abin nan ya jawo har an yi aure an tare, an tare, amma abu kan ƙarya ba a yi zaman aure ba. To kuma da yawa mutum zai zo ya ta shara wa yarinya ƙarya, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Sai can bayan ya kai kayan aure an yi komi, ana ƙila ma an sa ranar da za a zo a ɗaura aure, yarinya sai a bankaɗo labarinsa, sai a ce ai ɗan yahu yahu ne, ɗan yahu yahu, ko a ce ai ɗan fashi da makami ne. Ana tuhumar shi da cewa ɗan fashi da makami ne. A bincika, a bincika, sai a samu labari wanda yake mai ƙarfi akan haka. To iyaye da yawa in sun ji wannan za su maza su janye. Sai an zo ɗaurin auren ma wani lokaci sai su ce gaskiya ba za a ɗaura auren nan ba saboda wasu dalilai wanda suka hana a ɗaura aure. Wani kuma zai zo ya ta da'awar shi lafiya lau kaza kaza. To yanzu musamman mu da muke limamai na FCT, inda nake limancin juma'a a nan ne DD masallacin juma'a, har takarda minista ya sa aka raba masallatai cewa kar mu yadda mu ɗaura aure sai an kawo mana takardar test tsakanin miji da mata.
Da mata.
To wasu saboda jahilcinsu ba su san ma bayanan da ke cikin wannan Takardu na test, sai a rubuto HIV positive, amma su da yake ba 'yan boko ba ne, ba za su iya ganewa ba. To misali kana liman, an zo za a ɗaura aure, an baka takardu, sai ka duba ga miji an ce positive, ita ma yarinya an ce negative, sai ka bari ka ɗaura auren? Kaga dole ka ce ina da shawara da Allah, ina son in ga 'yan uwan yarinyar nan, ka nuna musu ga abin da aka bayyana. Mai yiwa shi bai iya karatu ba ne, shi yasa bai karanta ba. To kin ga wannan test ɗin da aka yi ya sa an ɓata aure, ba za a ɗaura auren ba. To wani lokaci daga sashen miji ne, wani lokaci daga mace ne. Don akwai wata yarinya ba kanuwa, ita ma ki yi haƙuri na taɓa kanawa.
Na ta godiya dai malam.
Miji wani ya je ƙofar gidanta ya hau keke napep, suna ce mashi a daidaita sahu.
Dakta, me za mu ce dakta?
Ya zo ya sallama, ya ce yana santa, yana sallama, ta fito. Ta ce yaron da ya je mata sallama, ta ce ina mai min sallama? Ta ce ga ya can a gindin wani tanki ya jingina. Sai ta zo ta ce malam gani, kai kake sallama? Ya ce eh.
Har da kwatantawa.
Eh. Yanzu kamar ni kaga alama zan auri mutumin da bai da mota? Ina mota ka da ka zo da ita? Ya ce a'a, ba da mota. Da mai ka zo nan? Ya ce a daidaita sahu. Na yi maka ruwan matar da za ta auri mutumin da bai da mata, bai da mota?
Matar manya ce.
Eh, da Allah malam ka ɓata lokaci, sauka lafiya.
Tuna wani gari.
To kin ga irin wannan, inda a ce mayaudarin ne ya zo mata da mota ta haya, tunda a garin ana ba da motocin haya, ya sa wasu kaya da sauransu, ya zo ya ja hankalinta, to kin ga sai an yi auren a zo a gaba daidai ba.
Mayaudaran ne. A gaba daidai ba. Malam Sani da ke Malam dakta ya kwaso mana bayanai, kuma kaji irin hujjojin da ya bayar. So tari da yawa akan ce iyaye suna da laifi gurin fasawar aure. Shin ta wani irin siga ka kalli irin laifi ko wani irin yau laifin da iyaye nasu ya shigo ciki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin alaikum assalam.
Alal haƙiƙa ba don tsari na program ba, wannan gaba da dakta ya ɗauko ya kamata a ce an bar shi ya dire, amma bisa ga tsari da kuke da shi naku na 'yan midiya, wannan tambaya da kika yi, to kusan dakta ya ba da amsoshi a ciki. To amma matsaloli da ke faruwa wanda iyaye suke bayarwa, alal haƙiƙa akwai gudunmawar iyaye a ciki, shine rashin bincike. Rashin bincike kuma dalili da ke nuni akan haka shine idan muka lura, auratayen da ake a yanzu ya sha bamban da irin wanda iyaye suka yi a da. Iyaye kafin su ba da 'yarsu ga wani, ko da a unguwa yake, ko da tare suka tashi, to sai an yi zurfin bincike akan ɗabi'unsa ma, ko da an san wane ne ubansa, an san gidan da ya fito, an san iyayensa, an san family ɗinsu, to shi kansa ƙashin kansa wanda zai auri 'yarsu sai an san irin tarbiyyar da ya taso da shi a gida, sannan a amince a ce an ba da wannan aure. Misali da zan kawo, kamar yadda dakta ya kawo misalai, na ga ko wata 6 ba a yi ba mai kyau, an yi wani aure a nan inda muke. Wannan aure ubanta ya rasu, wanda ya zo ke neman ta a gidan abokin uban yake. Kasancewar ya fito daga gidan abokin uban, kawai sai aka amince masa, wai ana so a ƙulla wani zumunci tsakanin wannan gidan da wancan gida, tunda an ga irin mu'amalar da shi mai gidan ya yi da gidan yarinya da uban marigayi uban yarinya, kuma dukkan iyayen duk sun rasu. Ba tare da wani dogon bincike da zurfi abin gaba, kai tsaye sai aka amince. Wanda ya turo wanda suka wakilce sa daban a neman auren, su kuma wayancan kawai jin ɗan gidan wane ne sai aka ba da aure, aka ɗaura aure, aka sa aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure, a ranar ɗaurin auren, a ranar asiri ya tono.
Wanda suka zo amsan auren, to daga nan ne aka fara tambaya, sai abu kuma ya daburce. To yarinyar, maganin da nake muku a yanzu, auren nan, to ina tsammanin auren nan wala Allah an fasa, an warware auren nan. Saboda da aka zo aka yi bincike, shi limamin da ya jagoranci ɗaura auren yake tambayan shi wakilin angon da ya karɓi aure a nan take, kamar yadda dakta ya faɗi, don suna tambayoyi sosai.
Dole sai da fashin baki, amma bari in barka a nan gurin.
Na.
Masu kallon mu, bari mu dan je mu tsahirta, in muka dawo insha Allah malam zai dora daga inda ya tsaya.
To shi
Muna dawowa insha Allah, dakace mu.
Masha Allah.
To masu kallon mu, barka mu da dawowa. Mun je mun dan tsahirta kuma mun dawo za mu dora kamar yadda muka tsaya. Kun dai ji maudu'in namu. Me ke kawo ko menene me ke kawo wato fashin aure yayin kusa da ɗaurawa, ko inda ina matsalar take? Domin wannan matsala tana damu musamman uwa, yakan dame ta, amma mu ma fa akwai irin gudunmuwar da muke bayarwa kamar yadda masu bayani suke bayani. Yau dai ina zo na ɗan gefe guda saboda akwai masu yin bayani da yin sharhi dangane da abin da ya shafi haka. Malamai, barkamu da dawowa.
Barkan.
Barka ka dai.
To ɗazu kana kan ba da misali, Malam Sani, sai na ce maka bari mu tafi mu dawo, to kuma wanda insha Allah za ka ɗora.
To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan wakilin ango, bayan an ban tambaye shi game da yaron da yake wakilta, ya fito gaskiya ya ce ba shi da wata cikakkiyar masaniya a kansa.
Wakilci ne kawai izo yi irin na leda ba.
Wakilci ne kawai, kuma irin a hanya aka kama shi, shi ma ya zo shaida auren ne aka ce to kai zaka amsa mana aure.
Za ka miƙa aure.
To nan take sai liman shi to akwai matsala.
Shi yasa na ce auren leda ba kenan.
Yawwa, ya ce akwai matsala. Nan take da aka fara bincike sai aka gano ashe yaron tantirin ɗan shaye-shaye ne, kuma ba shi da alaƙa da gidan, wato ba shi da alaƙa a matsayin na jini da shi wannan babban gidan da ya ba da labarin cewa ya fito daga gidan. To daga nan ne matsala ya taso, aka dakatar. Yarinyar ranar bata tare ba, aka ce ba za ta je ko ina ba. To kuma kusan har yanzu ina kyautata zaton bata koma gidan ba, domin da ta koma da an sanar da ni. Sannan misali na biyu a gabana kuma ya faru, wanda an haɗu za a ɗaura aure kamar yadda dakta ya faɗi. An kawo, saboda su yankin Abuja nan gaskiya tsakanin da Allah suna ɗaukan abin da mahimmanci ƙwarai da gaske, doka ce.
Kuma shi ke taimakawa gurin raguwan samun wato su sikila ɗin da sauransu.
Ƙwarai kuwa, doka ne mai ƙarfin gaske.
Wani ma zaka ga yana da su tarin TB ɗin nan, a wani yana da irin wannan hepatitis wanda mutane ba su ɗaukan shi da wani. Hepatitis fa ya fi HIV saurin barna, amma mutane ba su ɗaukan shi da wani fa'ida haka
Illa, haka ne. Gaskiya ne. To wannan a gaba na ya faru, an zo an kawo takardu da komai, auren guda biyu za a ɗaura, ɗayan takarda lafiya lau, an can ɗayan kuma da aka duba, to Allah ya sa akwai masana ahlul zikir na lafiya, yana duba sai ce akwai fa matsala.
Kwarai.
Matsala, ya ce ya ce gashi fa ita yarinyar tana ɗauke da HIV. Sai aka ce to wata sabuwar karatu za ta taso a yanzu.
Dole.
Shiru, ana can ana kus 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 yanda za a samu fahimta tsakanin waliyan yarinya da kuma wakilan ango. Ƙarshe dai abu bai yiwuwa. Malamai suka ce babu yanda za a ɗaura wannan aure a yi shaidan zur, ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Abu ne wanda aka san shi da illa. Kuma da Allah matsalan shine dai matsala ce ta iyaye, domin rashin bincike bayanai ma da ya zo mana.
Rashin bincike. Da kuma gwaje-gwajen nan ma ya kamata a ce duk gwaje-gwajen nan an yi su tuntuni kafin ma aka yi.
Tuntuni.
Yawa.
To wannan gwajin ma da aka yi a ranar ɗaurin auren aka ja karɓi result. Ranar da za a ɗaura aure a ranar aka ja karɓi result. To sannan matakin da wasu suke ɗauka yana da kyau, domin ba ma sai an amince da cewa za a ba shi aure ya kamata a ce an yi gwaji ba.
A je a yi gwaji.
Daga lokacin da ya turo iyayensa su nema masa izini a nan gidan yarinyar, daga lokacin ya kamata a fara bincike domin first a gano genotype ɗinsa tsakanin shi da ita. Sannan kuma a yi bincike akan lafiyarsu da shauransu. Alabashi kafin auren kuma a sake yi, domin komai na iya canzawa. Saboda mun samu wasu sirri da yawa wanda yanzu matasa ko 'yan mata suke bullowa da shi a lokacin da za a yi musu wannan gwaje-gwaje. Akwai abubuwan da suke sha Suke amfani da shi, wanda ko an je an gwada ba zai bayyana result ɗin da ake so ba. Ƙwarai kuwa, ko an je an gwada ba zai bayyana result ɗin da ake so ba. To kun ga abu ne wanda sai an yi taka tsantsan, ɗauki mataki mai kyau, wanda kuma iyaye su za su tsaya tsayin daka su ga an kula da wannan ka'ida. Billahi azim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, magana ce ta Allah ta'ala. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita. Su iyaye su daina damuwa da cewa yarsu ta yi kwana 2 bata yi aure ba, ga wani an samu ya fito, ga wani an samu ya fito, a ce kuma sai an yi wani bi dogon long process da shauransu.
Duk wanda izo.
A'a, ku bi ka'idan Allah, ku sa Allah a cikin al'amuranku. Allah da ya kaɗo wannan ya kawo shi, idan aka gano yana da matsala aka yi rejecting ɗinsa, Allah kuma zai sake kawo mai lafiya
Ya replacing
ya yi replacing ɗinsa, domin ba ku kuka sa wancan ya zo ba, Allah ne ya kawo shi. Saboda haka wannan shine, iyaye suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, wanda ya kamata kuma a sa tsoron Allah. Waɗannan 'ya'ya amana ce, bai kamata ku ɗauki 'yanku ku kai ta inda za ta samu matsalar rayuwarta ba. Haka shi ma ɗan wajibi ne a kula, shi ma a kula da ka'ida. Kar a ce za a yi auren zumunci kuma akwai matsala, a je kuma a sabbaba wannan matsala, domin ko ba jima ko ba daɗe, wata rana sai al'amari ya bayyana. Wannan shine ka'ida. Allah ta'ala ya samu dace.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu dawo gare ka, dakta, har yanzu.
No.
Ga so tari da in aka wuce irin wannan bayani na cewa ko rashin lafiya ko wani al'amari wanda aka lura daga gefen maza, akan iya kawo har wa yau. Ɗazu ka ce ba maganar kwaɗayi a ciki ba. Akwai wadda za ka ga yaron ya daɗe yana hidima da yarinya, iyayen suna sane, duba da cewa abubuwa ya yi ta ƙoƙari da ita bayan da aka iya, amma idan aka kai wani matsayi daidai wannan yana iya yiwuwa an sa masu rana ko nan zuwa shekara 1 ko 2 idan ta kammala za a yi da sauransu. To in ta je ta samu wanda ya fi shi kuma da yaddan iyayen, sai a fasa wannan auren. Shin ya kake kallon irin wannan al'amari?
To wannan ya zama saba alkawari, domin mafi yawa mazan da suke bibiyar 'yan mata da sunan za a yi aure, suna jaddadawa su 'yan matan cewa ki fa yi alkawari, kar fa nan gaba, ni kin ga ɗan makaranta ne, amma Allah ya sa ina son ki, kuma soyayya mu mun daɗe muna soyayya, kar fa nan gaba wani ya fito ya doke ni. A wannan ba zai faru ba, ai ba zai faru ba. To can sai a samu wani malam hanshakin mai kuɗi ya zo da wata marsandi ta faɗa gaba ta faɗa baya.
Tana numfashi.
Tana numfashi, ya yi fakin, ce na yarinyar nan wance a kira. Shikenan aka haɗu da iyaye makwaɗaita.
Wani lokaci ɗayan ma ba ta so.
Ko da yarinyar ba ta so, kila shi ya kwana biyu, shi mai marsandin.
Ƙwarai.
Wancan ko yaro ne yanzu ya gama digiri ɗinsa, ko NYSC ma bai je ya yi ba. Sai a zo a ce, "Ah, wa zai ga arziki ya gudu?"
Ƙwarai.
Yaya za a yi a ce ki ɗauki wannan yaron? Ah, wannan ga arziki ya zo har gida. Sai a dinga nuna mata kurin shagali za ta shiga, alhali shi wannan dattijon da yake son ya aure ta ba a ma san halin da yake ciki ba. Wannan gwaje-gwajen ma saboda ganin dukiya ba kasafai za a ce a je a yi gwaje-gwajen ba.
Ai an gama gwaji ai.
An gama gwaji tun da yana da kuɗi. Iyaye suna rawar jiki.
Masu gida rana.
A dai maza a ɗaura aure, a kai ta a baro. Sau da yawa ma waɗansu za a kai su wurin mijin, sai ka ga namijin bai ma da lafiya, ba ma zai iya wani abu da mace ba. Haka za ta zauna cikin takaici, kullum an zo kwanciya babu komai kurin. Muna yin baro-baro ne don mu malaman makaranta ne.
Sosai.
Shi malamin makaranta baya ɓoye wani abu, yakan yi Kamar ka zo wurin likita ne, dole ne yau ba za mu faɗi abin.
Sosai. Kaman ka zo gurin likita ne. Ɓoye wani abu. Saboda da dama a wannan gaban da kake, dakta, yara suna kokawa ga cewa dattijai saboda rashin wato masu gida rana sukan zo kawai su yi musu daren dare ga kiwon da suka daɗe suna yi.
To To kin ga irin wannan kwaɗayi ne ya jawo.
Ya wub da su.
Yarinya ma ba ta so, amma saboda iyayen suna ganin za su huta in an aure alhaji wani, alhaji wani fa babban nan, to shi kenan, wai ai mu ne surukansa, ai mu mun samu shiga, kila ma a kai mu haji, kila kaji kwaɗayi da ya shigo. To.
To irin wannan kin ga iyaye ya kamata mai hankali mu dinga lura da cewa arziki na Allah ne. Arziki na Allah ne. A auri wanda take so, yaron da take so, a bashi matarsa. Ba ku sani ba, ƙila shi Allah zai masa arzikin da ya fi na wancan. Saboda haka da Allah a rage kwaɗayi a game da mu'amala aure. Shi yasa yanzu ƙasar Hausa duk inda ka je, kotunan shari'ar musulunci nan da suke shari'a duk cike suke da shari'o'i maganan kashe aure, kashe aure, hul'i, menene, baya bani abinci, me duk wa'annan abubuwan mu kau da su domin mu rage zawarawa da suke ta bilimbituwa a garuruwan musulmi.
Da kisa-kisai na aure.
Yanzu musamman Kano, ku yi haƙuri dai, ina ta misali da Kano ne saboda ina ganin duk arewa ba inda zawara suke da yawa irin Kano. Zawarawa ga su nan. Duk irin wannan hangen nesan da ake yi shi yake kawo.
Baka ganin cewa zawarci ba sai lalai a maganar kwaɗayi ba, yana iya yiwuwa ta wani gefen, kamar ta gefen iyaye, su zo su ce su ra'ayinsu ba ra'ayin wannan matar da ya auro ba ne, su musamman wanda ba su zama guri guda.
To
Sai su ce sai dai su saki wannan su auro nasu, koko in suna zaune. Baka iya ganin cewa matsalan saki dai tana da wani ƙalubale ta musamman wanda ake fuskanta?
Eh, ana wannan kaman abu ne wanda ya kamata a zauna a bashi special treatment.
Gaskiya.
Amma dai galibi abin da yake rinjaya a aurace-auracen mu na yau, to akwai son zuciya a wajen sakin aure.
Luxury.
Ana neman daɗi ne. Miji ba shi da abin da zai ba da daɗin. Sai kuma mai hankali da dillalan ɗin nan mata, dillalai mata masu shiga gidaje suna ɓaɓɓata aure, yawan saki.
Na'am.
Ta ina? Ta yaya?
Yawa, ai za ta shigo ne yau, ina gajiya yarinya, kaza kaza, to mu fa aikin musalla, wanne kike so a ciki? A ina na ga kuɗin sai, a ni ko na ga mijinki har da mota. To mota mama, mama, ai duk abin hangen nesa ne. Kina tsaleliya irin ki kyakkyawa da ke kin dire kina auren wannan, ɗan abin da zaki sa ma ba zai iya maki ba. Hai, me yasa ba kwa tsaya? Mu lokacin mu muna zaɓen maza ne, shi yasa muka kaza muka ta ƙarya wanda ita abubuwan da bata da shi ma ta ce tana da shi. To irin wayannan dillalan da suke shiga gidajen mutane suna ɓata wa mutane ainihin amarmarinsu. A dinga ko wasu ma in ma ɓata auren ne a je ta ai wani auren, ka kin ga da kyau. Wasu a'a, nuna hanyar banza suke yi, su ja hannun mace mai aure su kai ta wurin ainihin fasikanci don a samu kuɗi. To, duk irin wayannan abubuwan suna nan a cikin al'ummarmu, ya kamata lallai mu kula. Na ga wani dattijo duk yamma yana nan, mafi yawa lokacin yamma ne masu tallar kayayyaki, dillalan da masu tallar atamfuna suke zuwa yawo.
Na'am.
Yana nan da sandarsa a zaune ƙofar gidansa. Da kin zo ke ya ina za a zan shiga talla ne, ce ke yi wace ce dillaliya?
Na'am.
Ai to yi waje, ni ne mai gidan, in ma za a saya ni ne zan saya, to na ba zan saya ba.
Kai gaba kenan.
Yawwa, ya hana ta shiga gidan shi don kar ta je ta gurɓata mai tarbiyyar iyali.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Malam Sani, baka duba da cewa wani mafi yawanci rashin wato fatara yakan taka irin muhimmiyar rawa dangane da fasawar aure, don wasu lokaci iyaye sukan ce ba su da kayan gado. Ya kamata dakta ne shi ma ya sa baki a cikin wani al'amarin. Zaka sa ba su da kayan ɗaki wanda za su yi ma 'ya'yansu, duba da cewa irin arewacin Najeriya ta inda muka fito, iyaye mata su suke hidimtawa 100% don ganin cewa an gyara ɗakin yarinya da za a kai. Ba ganin wannan shi ma yana taka irin muhimmiyar rawa gurin cewa in iyayen ba su ce to an fasa sai in an samu?
To, alhamdulillah, kafin na kai akwai bayani da dokta ya a farko wanda ni shahidi ne akan abin da ya faru. Kamar yadda dokta ya fara, wani bawan Allah saurayi ne, ɗalibi na ne ma. Yana karatunsa ya ga wata baiwan Allah, ya yi sha'awanta, ya yi kwaɗayin ya aure ta, kasancewar yana ganin Allah ya bata ƙur'ani. So ya zamanto tana son sa tsakani da Allah. To sai bayan kwana biyu sai ya fara ganin canji. Bayan ya ga fara ganin canji, duk bai damu ba.
Ranar bai ma yi niyan zuwa ba, ya je su ɗan yi taɗi. Sai ya ga ta masa text message cewa ko da ya zo ya ganta da wani, to wani malaminta ne daga wani gu kaza zai kawo mata ziyara, zai zo ya gaishe ta. Sai ce to idan babu rami me ya kawo magana rami? Daga nan malami ya taso daga wani guri ya ce zai zo.
Yana iya yiwuwa ai. To ba zai zo ma ɗaliban fassara ne malam.
To ai Yawwa, don haka da shike shi ma Allah ya sa masa yana da basira, sai ya ce to tun da dama bai yi niyan zuwa ba, bari dai ya leƙa ya je ga malamin don su gaisa da malamin su yi zumunci.
Okay. Zumuncin nan za a ɗora shi insha Allah in maka da masu kallon mu. Bari mu je mu dawo saboda sai mu ɗora don sharhin malam yana da yawa insha Allah. Muna dawowa masu kallon mu. Kamar yadda na ce masu kallon mu za mu dawo, kuma in muka dawo insha Allah za mu ɗora daga inda malam ya tsaya dangane da abin da ya shafi zumunci na tsakanin wanda ya zo. Amma malamai barka mu da dawowa.
Barka ka dai, barka ka dai.
To mun je mun ɗan tsahirta kuma mun dawo za mu ɗora malam. To filin naka ne ka ci gaba.
Sai ya ce zai je don su yi zumunci da wancan malamin. Ko da ya je ya tarar da ita ga ta nan zaune kusa da malami yadda kika san zaman tib da taya, close to close.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce bayan ya sallama sai ce kai ne daman malamin ita wace? Sai ya tsaya ya ce eh, doguwar madadin. Sai ce saboda yawwa ita ce ta faɗa min cewa za ka zo gaishe ta, na zo mu gaisa saboda mu san juna, saboda ni nake neman ta da aure kuma har na kai sadaki.
Tana da ja.
Sai ya ce to dan Allah ya ɗan bashi wasu mintuna guda 2 zuwa 3 ya ɗan dakata a can. Sai shi saurayin sai ya ja gefe, sai suka tattauna da shi da yarinya, sai ya sallame ta, sai ya tashi, sai ya ɗauki wannan saurayin nata suka fara tafiya. Ya ce wallahi tallahi ba maganar malami ba ne, muna karatu guri guda da ita a makaranta kaza, kuma ni ina son ta ne. Kuma wannan da aka yi ƙaryan malamin kusan yadda Dakta ya faɗi ya zai ma haifi wannan shi saurayin. To sai aka gano daga baya bincike nuna dai in yanke mana labarin uwacce ta zuga yarinyar ta yi watsi da wancan saurayin ta koma wannan, domin wannan da aka yi bincike sai aka gano yana harka a gurin 'yan canji.
Oh, ɗan can yawo.
Ka ji maganar gaskiya, maganar Allah, maganar dala. Dakta.
Za a samu riyal.
A'a, Dakta.
To da muka zo muka biyo baya, dan ina daga cikin wanda aka wakilta su je su yi zama da iyayen yariyar, da shi wanda ke aure da ita uwar da uwar, muka buga sammako ana assalamu alaikum, wurin ma mun kare a hanya ne.
Tarka shi za a je sada aure.
Yawwa, don haka muka isa muka yi sallama, aka fito, mijin uwar ya fito da uwar suna zaune, muka ce to gaba abin da ke tafi gashi gashi. Ƙarshe abin da ya fito, shi wanda ke aure da uwar sai yake cewa ai to kai ka fita malam, ka san shi rayuwa yanda yake, shi yaron nan kamar baya ba da abin hasafi.
Ni zan ce rashin kyautatawa kila ya shigo ciki.
Eh, kaza kaza. To amma ba shi ba ne, domin alal haƙiƙa yaron ɗalibi ne na karatu, amma duk da haka a haka ƙoƙarin, domin ya zayyana mana lokaci kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wanda ko mai aikin ma iya ƙoƙarin da zai yi kenan.
Sarki.
Kawai khiyana ce aka yi,
Ha'inci ne, an samu wanda ya fi shi.
an samu wanda ya fi shi, ana ganin nan za a je a ci bulus. To amma maganan da Allah ta'ala ya faɗi ne, da zaran ka ci amanan Allah, ka ci amanan manzan Allah, to la takhunu Allah war rasula fa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. To kuma in kuka ci amanan Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka dawo kuna cin amanan ku, a kwana a tashi abin ba zai kai ko ina ba. An yi auren gaba ɗaya yanzu ba su tare da wancan, ya rabu ita, shi kuma sai Allah ya kawo masa wanda ya fi wannan alkhairi.
Shikenan.
Allah ya kawo masa wata graduate ga Qur'ani, mahaddacin ga digiri a dan Fodiyo yake Sokoto ko?
Usman Dan Fodio.
Dan Fodiyo, kuma ga Qur'ani complete izu 60 a kwakwalwanta.
Masha Allah.
Kuma abin da ta karanta a Dan Fodiyo ma'aikaciyar asibiti ce. Kaga wani zaɓi da Allah ya kawo masa. Ma'aikaciyar asibiti ce a yanzu da haka. Kuma ga Qur'ani ya samu canji.
Ya samu canji. Ya samu canji mai kyau.
Ya samu canji mai kyau. To wajibi ne iyaye su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi arziki da ake ganin sa wallahi kyauta ne daga Allah. Yanzu mafi yawanci wanda suka zama wani abu aksari a yanzu, a lokacin da suka yi aure da iyalansu ba komai suke da shi.
Haka ne.
Tabbas.
Amma Allah ya zo ya buɗa masu.
Idan aka amince tarbiyya ne, ai abin da manzo Allah ya faɗi ga dakta su suke karantar da mu. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu Fazawwijuhu ko fankihuhu.
Fazawwiju.
Idan mutum ya zo neman yarku, kun yadda da addininsa da ɗabi'unsa, ku auren masa da yarinya. Kar ku tsaya wani long story, a wani aikin me yake, a wani ministry ne da shauransu. Har ma sun raba abin categories, ga sunan wai A accountant kenan, ga sunan B banker, ga sunan da shauransu.
Gaskiya ne.
Haka ne.
So ba a so da zaran an kai T Yawwa, da zaran an kai T a ce akwai problem, ba a son teacher.
A dai zai samu husband material.
Teacher ba.
Eh, ba a so, kuma nan ne arzikin yake.
Nan arzikin yake.
To a taƙaice kun ga Allah ya kama su.
To ai malam dole kowa ya ki teacher.
A'a.
Sai dai a ce ba wai ana kin teacher ba ne. Aka ce fa ruwan ɗinsu fa yana heaven. Teacher ya dawo duk alli abin nan ba wani kyakkyawan abin nan ɗan ledoji, ba yan fita dan samu a dan warwasa.
To amma To Dakta, kaga irin gudunmawa da
Malam
Shi yasa ma ni nake ganin ɗan uwanmu duk
Ya. Baka ji ɗan maraya ma duk ya waƙe teacher ba.
suka ƙyale, ba a shigowa takarar.
Na'am.
Ba a shigowa takarar tunda mu mun san cewa ba mu da wani abu a hannu.
To amma a kara maka lawo, su ma malaman, alhamdulillah, Allah shine gatan su dama.
Gaskiya ne.
Yanzu ai yawwa, ai wai su malaman tunda dai ana rejecting ɗinsu a yanzu, shi yasa su ma yanzu suka tashi dubawa sai sun dirje.
Shi ne gatar kowa. A'a, wai shi ne ɗin. A'a, shi ne dai gatar kowa. Malam, ka dubo yanayi da ake ciki na ƙasa.
Su duba babban su dubo su dirje sosai. Ai shi da wato
Malam, ka dubi yanayi da ake ciki na ƙasa. Na ce baya malam dakta, malam ya riga da ya ki yadda. Malam dakta, kana ganin fatara baya taka muhimmiyar rawa gurin fasa yin aure?
Yana takawa. Ai kamar yanzu wannan wanda ya daɗe yana wahala, an kusa ɗaura aurensa, sai wani mai kuɗi ya zo kurum ya nuna kuɗi, ai kin ga fatara ta fito.
To ga mai kwabo, ga mai kwabo a hannu. Ƙwarai da gaske.
Dan in ba fatara ba, me zai sa a fasa auren wanda ya daɗe yana wahala yana nema dan kurum an samu wani?
Dakta, zan ƙara shigowa kuma. So tari da yawa mafi yawancin irin ko malamai ko kuma ɗalibai wanda suke neman ilimi ba su iya kula da waɗanda suke nema. Ba kowanne kasafai ake samu suna kula da su ba. Wacce ma wata sai ya iya mata flashin ya ce ta kira shi a makaranta. Ta yana iya ƙin kira, ita ta kira shi. Yana iya kasancewa kuma dakta, wani lokaci hatta ko da sallah ne ko wani abu irin da kyautatawa da ake yi dan na burgewa, sai kaga ita ko gaba ɗaya, musamman ma kuna da yawa a cikin gida, su ana kyautata musu amma ita babu wannan kyautatawan. Baka gani wannan yana iya jan ra'ayinta, ita ma ta ji cewa ai ta samu wanda zai iya dan fitowa da ita daga kunya, ita ma ta dan warwasa.
To ai duk wato manufar auren ce aka canja. Shi aure ana yin shi don Allah ne, ba don roman da ke ciki ba.
Duniya.
Ana yi don Allah ne.
Malam, ana sallah dan me?
Ai ladan kenan.
Ya ke to bismillah dakta.
In ka yi auren ka kintsu, sannan kuma kana samun lada. Annabi ya ce hatta ma taj'alu fi imra'atika, abin da ka ɗauka ka sa bakin matarka shi ma sadaka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kuma mace kullum cikin samun lada take in tana tare da mijinta, ta goge mashi takalminsa zai fita.
Malam, ko ba kwabo?
Ah, to ai
Malam, ba sai da ciyarwa za a goge ba wasu fa, malam, wasu fa kwamarori ne kawai a luta continue.
bari ki ji, mafi yawan waɗannan da suke da masu kuɗin nan da kike gani yanzu, kwanan nan aka yi wani abin nan, wata ta aure wani ɗan kasuwa a nan Wuse Market yake kasuwanci.
Kwamarori ne fa dakta.
Eh.
Ta je ta zauna kurin, sai dai ya kawo mata wake da shinkafa ta dafa da safe. In ta dafa da safen nan, shi za ta karya da shi, da rana shi za ta ci, da daddare shi za ta ci, gobe da safe ma ta sake dafa wani shinkafa da wake da yaji da man gyaɗa.
Shi za ta yi na ranar da shi. Shinkafar. Ƙato dai da lage.
Ƙato da lage. Kuma yana neman kuɗi, ba wai ba neman kuɗi ba.
Ƙwarai da gaske.
To sai ki iske malamin makaranta shi dama can ba wani kuɗi yake neman ya tara ba. Da wuya ki ga malamin makaranta yana tunanin waye motoci tireloli ko ya manya-manyan gidaje ana nan.
Eh, mansions. To duplex.
Abin da yake samun nan duk yana karewa ne wajen kula da iyalinsa. To ashe ko mai kula duk bai wuce malamin makaranta ba.
Kuma da ya fita
Tita uban karatu. Da fatan ticoci za ku daɗa baza malam malum ku yi abin da ya kamata a dai banda kwamarori. Wallahi kwamarori ba su bayarwa sai turanci.
Sai turanci.
Sai aluta continue.
To To aluta za aluta abinci.
To a cikin To malam, shi yasa dakta ne ce akan yi sallah domin lada ne. Ita mace gaba ɗayarta yar kwalliya ce, mace tana son a kula da ita, amma mafi yawanci waɗanda za ka ga an kai an dawo a ce an canza, ana ganin cewa kamar kila Juma'a da za ta yi kyau ba a ganta batun daga Laraba. Ba ka fahimtar cewa iyaye suna da dama su ba ma 'ya'yansu shawarwari, saboda idan ta fashe babu fa inda za ki koma sai gurinsu.
To yana da kyau dama ai a shari'ar Musulunci mutum ba zai yi aure ba sai yana iya ba da wurin kwanciya ga matarsa, yana iya ba matarsa abinci, yana iya koyar da ita addini, yana iya kula da lafiyarta.
kula
Ai wa'annan duk sharuɗa ne.
Ai yanzu a cikin wannan sharuɗan na huɗu da ka faɗi, dakta, ana samun matsaloli wanda wasu mazan maganar ciwo sai su ce sai dai ki koma gida, sai dai ki koma gidan mahaifinki.
Wanne
Ai rashin sanin addini ne.
Yawwa.
A addini ai wajibi ne ka kula da matarka don halin da take ciki. Amma da mace ta kama rashin lafiya sai wai ka tattara ta ka ce wai ka mai da ita gida.
In ta warke ta dawo.
lafiya
Wato in ta yi lafiya matarka ce, in kuma ba ta da lafiya
Dawo da ita.
ita ta je ta ji da kanta da iyayen.
Yawo, wato kin ga wannan duk saba ma shari'a ne.
Malam, a gurguje, zuwa cewa lokacin da aka ɗiba mana ya riga ya fara daga hannu, ya kake ganin tsari akan wanda zaɓi da iyaye sukan yi su ɗauka su haɗa 'ya'yansu da ko 'ya'yan aminansu ko 'ya'yan 'yan uwansu? Ya kake ganin irin wannan tsarin? Shin in aka bi wannan tsarin duk irin wannan maganar fasa auren kana ganin zai iya ɗaukewa ko ya kake gani?
Eh, ai idan aka bi wannan tsari, wani lokaci takan yi kyau, wani lokaci ba ta kyau. Idan ta yi kyau Idan ta yi kyau ta fi komai daɗi.
Takan bare kenan.
Idan ko ba ta yi kyau ba ta fi komai muni, saboda yakan lalata zumunci da mu'amala. Idan ko ta yi kyau za ki ga zumunci ya ƙara ƙulluwa. Kawai abin da dakta ya faɗi shine aure fa ibada ce. Yana da kyau idan za mu bi mu duba ƙa'ida ta addini wanda mu musulmai, saboda wasu abubuwan mukan ɗauko ne daga Turawa mu ce za mu zo mu saka shi a cikin al'amuranmu na addini, shi yasa abin ke cakuɗewa gaba ɗaya. Amma muka sa Allah a ciki sai ki ga Allah ya kawo mafita komai, ki ga Allah ya kawo mafita. Kawai iyaka kowane fanni kowa ya ji tsoron Allah, ya kula da amanan da Allah ya ɗora masa. Miji ya kula da matarsa kamar yadda dakta ya faɗi. Ba wai kawai abinci shine aka ɗora maka ba. Bayanin da kika yi, hatta kayan kwalliya akwai buƙatar miji ya damu da shi ƙwarai da gaske ga matarsa, da duk wani abin da zai gyara mata jikinta ya sa ta yi ni'ima a ganta bulbulbul kamar wata kajin agric haka, shi kansa zai fi komai jin.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Dakta, duba da cewa lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri ta riga da ta kawo jiki, amma a gurguje wani irin shawara zaka ba ma iyaye dangane da afkuwan irin haka ko kuma kiyayewa? Za mu kuma insha Allah lalubo ka nan gaba don mu zo mu tattauna musamman maudu'i akan yanayin kayan ɗaki da ɗan abubuwa na al'ada ɗin da ake yana ɗaya daga cikin musabbabin da ke sa wasu auren a fasa shi domin rashin abun hannu. Amma wannan maudu'i ne mai zaman kansa insha Allah. A yanzu wani irin shawarwari zaka ba ma da iyayen da su ma duka matasan gaba ɗaya?
Shawarwari, mutum kai kake da yarka, kai kai tarbiyyar ta bisa ga addini, sai wani wanda yake mai tarbiyya ta addini, kamar yadda Annabi ya ce in mai addini ya zo ku ba shi aure, ya zo yana neman ta, to sai ka tsaye da kafarka a nan. Kar ka yadda wani ya zo da kuɗi ya yaudare ka alhali ba riƙe ma yarka zai yi ba. Wannan cutarwa ne. Ko da ita ta kaɗu ta ga kuɗi, kai a matsayinka na dattijo ka dubi abin da zai zama alkhairi, ko mutuwa kai ka fi son ka batta cikin alkhairi. To wanda zai riƙe maka yarka da gaskiya ya fi wanda zai zama mayaudari ne don ya biya buƙatarsa. Akwai mutanen da suke su manufarsu a aure su aure mace kurin su santa a ya mace ta ciki, in ta haihi ɗaya sai su sallame ta, wai ta zama tsohuwa. Su kullum budurwa suke aure, wai su masu kuɗi ne. Kaga wayannan mutane Allah ne zai yi hukunci a tsakanin su da jama'a.
Allah ya sa mu dace baki ɗaya.
Amin.
To malam, a gurguje wani irin shawarwari zaka ba wa su matasa, musamman wanda suke shirin yin aure ko wanda irin wannan abin ya sa so, domin wasu matan yakan sa su ce su ba su ba aure har abada, ko mazan suka ga sun yanke ƙauna daga gurin Ubangiji? A cikin 'yan daƙiƙun lokuta bai kai minti guda ba.
Da dai bai wuce a sa Allah a gaba ba kawai. Sa Allah a gaba a kuma kama sana'a.
Kula da sana'a wanda shi zai taimaka akan a riƙe aure. Idan ya zamanto babu sana'a, duk yanda Akwai matsala.
Akwai matsala.
Kana cewa kai graduate ne, akwai problem.
Akwai problem sosai, saboda aka ce idan dambu yayi yawa to ba ta jin mai.
Ba ta jin mai.
Duba da cewa ƙasar mu Najeriya, an muka duba irin population ɗinmu da irin yanayin da ake ciki, musamman matsalolin yawan rashin tattalin arziki wanda ake fama da shi a kowace kusan ƙasa, ba ƙasar mu Najeriya ba. Ya kamata shi matashi ya riƙe abin yi kuma ya ringa kyautata ma wacce yake tare da ita. Ke kuma ki ringa gode ma Allah da duk abin da ya ɗauko ya baki. Kar ka matsa hannu ka riƙe, ka ce kwaɗayi ne, in na ɗauka na bata ai tana gaban iyayenta, su kamata. Sai yasa ɗazu na ce jima'a za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kai ma sai ka kyautata, sannan ita kuma ta kawo haƙuri, ta tuna a tare gaba, saboda rayuwa ya zamto ingantacce. Fatar mu kullum a wannan shiri shine samun ingantaccen al'umma da kuma rayuwa mai inganci. Da fatan mun taɓa zukatan wasu kuma mun maganin wasu damuwan da ke damun wasu gidaje. Allah isa haka, Allahumma amin. Duka duka abin da za mu gabatar muku da shi kenan a wannan shiri. A nan za mu naɗa tabarman shiri, sai idan mai duka ya sake sada mu da ku a mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar maudu'in a cikin shirin Mata a Don Gari. Sunana kamar kullum Nazifa Idris Salanke, a madadin wato Dr. Sa'id Abubakar Musa tare da Malam Albani na Suleja, Nazifa Idris Salanke nake muku sallama, fata alkhairi. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan da suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri, tare da injiniyan da suka mana fama da na'ura, Mr. Suleiman su da tare da wato Favor da kuma shi Mr. Bright da ne ɗaya mana wannan shiri. Nake cewa mu zama lafiya, sai an jima.